A yau za mu koya muku yanda za ku gyara fuskarku ta yi kyau. Duk wasu ƙuraje da ke fuskarku za ku yi maganin su duka, za su fita ba wasu ƙuraje, ku ganta fes-fes ba tare da wasu ƙuraje ba ko wani baƙi a fuskarku. To mun fara dai da ayaba ko kuma na ce agade. To kamar dai yanda kuke gani, agade ga ta nan kuna gani mun yanke ta gida biyu. Yannan bayan an yanke ta, kuna gani ko, sai ku zo ku kwalɗe ta a cire wannan ɓawon na jikinta. Sai ku samo wani kwano wanda za ku ringa sawa a ciki. Kuna ganin dai yadda muke kwalɗe ta. Yawwa, bayan an kwalɗe ta sai a zo a samo fork sai a ringa danna ta, a ringa daddannawa, ana daddannawa, ana daddannawa. Kun ga dai yadda muke yi ko? Kun ga yadda muke yi mata? Yawwa, kuna ganin yadda muke mata, wato ana nufin ana niƙe ta, ana kwaɓa ta. Kuna gani ko? Kuna gani ko? Yawwa. Kuna ganin yadda muke kwaɓa ta ko? Kuna ganin yadda muke kwaɓa ta? Wato ita ce agade wadda kuka sani ake ce ma ayaba. Ita ce mun ka yanka haka, mun ka ɓare, muke kwaɓa ta haka, muke ainihin niƙa ta. Yawwa. To masha Allah, bayan an kwaɓa ta, wato ainihin an niƙa ta ta niƙu, sai mu samu wani kwano daban kuma. To a ciki ne za mu ɗibi cabi biyu. Kuna ganin mun ɗibi cabin farko. Yannan ga na biyu, mun ɗibi cokali biyu kenan daga cikin agaden da muka kwaɓa ko in ce muka niƙa. Yawwa, sai muka ɗibo zuma cabi ɗaya. Wannan ita ce ake kira zuma, zuma dai wannan da kun ka sani. Cibi ɗaya a ciki. Bayan an sa zuma cibi ɗaya, sai a ƙara niƙa, a ƙara mix, ƙara ainihin juyawa domin su haɗe sosai. Yawwa, bayan an juya sun haɗe sosai, sai a ɗebo wannan gari da ake kira garin sodium, shi ma rabin cibi, kun ga an zuba ciki ko? An ƙara mix, wato ana ƙara haɗewa ya garwaye gaba ɗaya. Yannan sai ku ɗebo wannan shine ake kira lemon tsami, wannan ake kira lemo, wato na turawa kenan ba ƙanana namu ba. Wannan shine ake kira lemo, rabi ne. Idan kuka diba za ku ga za a sa cibi ɗaya, a matse ruwan ya kai ruwan cabi ɗaya. Yawwa, wannan shine ake kira lemo, wato lemon turawa na tsami kenan. Yawwa, kar ku mance ku yi mana subscribe, ku yi mana liking, sannan ku yi mana sharing wannan bidiyo. Yawwa, kun ga dai yadda ake motsawa gaba ɗaya don ya garwaye. Yawwa, ana motsawa domin ya garwaye sosai. Yawwa. Bayan an motsa ya garwaye sosai, sai a ci gaba da sawa, sai a ci gaba da shafawa a fuska saboda maganin ƙurajen fuska. Bayan an shafa sai a bar shi har tsawon minti 15. Bayan ya yi minti 15 nan a samu ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi, ba mai zafi sosai ba, wato wanda baya cutarwa, sai a wanke fuskar. To bayan an wanke fuskar sai ku samo irin man fuska, duk wanda kuka ga dama kowane iri, sai ku zo kuma ku ƙara goge fuska da shi. To insha Allah idan kuna yin wannan sau biyu a sati, to da yardar Allah za ku ga babu ku babu ƙurajen fuska. Dan Allah ku yi mana subscribe, ku yi mana liking. Sannan kuma idan akwai wani bidiyo da kuke son mu yi muku, to ku yi mana comment a ƙasa. To insha Allah za mu yi ƙoƙari kuma za mu kawo muku wannan bidiyon. Mun gode sosai. Masha Allah.